Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman.
Din na ji wannan magana, din na ji, amma dai ki sani haba so ba ya yi faɗin uwanki ne. Ke ko menene sai dai ya miki faɗa ya tashi ya tafi, ko ya ce ba shi ba ki, ai za ku dawo ku shirya. Dole zai haƙura, amma ni fa matarsa ce, me kike tsammani yanzu yana cewa in tafi gida ni ba shi kenan labari na ya ƙare ba kenan, na tafi shi kenan kamar ba a yi ba.
To kin ga ya ce ba ni ba shi, ba zai ƙara shiga sabga ta ba gaba ɗaya. Kin san mazan nan ya nake da mijina, sai na kira shi fa ya sa baki akan maganar aure na ma fa nake zaune a gidan nawa. To kuma zan yi gaba da ɗan uwana saboda in rufe miki sirrin ki, ke ma kin san ba zai yiwu ba.
Ba wallahi ba kyauta mun ba suwai ba, saboda sai da na roƙe ki, sannan kafin in yi wannan abun sai da na gaya miki zan yi komai, na gaya miki zan canja layi, zan yi wa da ya zo miki da magana sai ki san dabarar da zaki masa, ba wai ki samu ki tona min asiri gaba ɗaya ba.
Ke, me kike zo yana nan? Ba na ce miki ki zauna a gidanku sai har na ce ki dawo za ki dawo ba? Me ya da ke? Ke me yasa ba kya ji, me yasa kunnen ki na kashi ne? A nan fa na ce miki in kin tafi gida sai na nemo ki, shine yanzu kika yabo kafa kika dawo? Wai ta ce wa mutane na fitsarin kwance. Wallahi in na da sai ne mata dukan tsiya in taimu wannan sharri.
Ni kuma da bulala ta zan shigo nan gidan da ka zane ta, ni kuma a gaban ta zan zane ka.
Zaman aure.